Ji annabi yana cewa la hasada illa fisnataini, babu hasada mai kyau sai idan an yi ta ga mutane biyu. Na ɗaya, rajulun atahu Allahu malan, mutumin da Allah ya bashi dukiya, fasallatahu ala halakatihi, a wata riwayar fasullita ala halakatihi. Mutum ne Allah ya bashi dukiya, kuma sai Allah ya bashi ikon batar da dukiyar fil haqqi, a hanyar gaskiya. Wannan ba ƙaramin abu ne mai wuya ba. Kai ne Allah ya baka dukiya, kuma ya zama kana batar da dukiyar a hanyar ƙwarai. Manzon Allah ya ce to idan akwai wanda za a yi hasada shi, kana ciki. Ya annabi ya kwadaitar da mu mu yi hassada ga mai irin wannan hali. Me yasa? Saboda ai fatan kai ma ka zama kana da kyan hali irin shi. Na biyu, sai annabi ya ce wa rajulun atahu Allahul hikma, sai alkali wanda Allah ya bashi hikima. Saboda alƙalanci ba wai ilimi kadai ba ne, akwai hikima. Ya zama da hikima yake warware gardama, da hikima yake gano mai laifi, da hikima yake kwato hakkokin mutane, ba ma da ilimi kadai ba. Shi yasa sai annabi ya ce wanda Allah ya bashi hikima, alƙalin da Allah ya bashi hikima, fa huwa yaqdi biha, yana hukunci da wannan hikimar, yana taimakawa ana kwato hakkokin mutane da wannan hikima. To kuma bai bar hikimar makansa ba, wa yu'allimuha, yana koyar da wannan hikima. To manzon Allah ya ce mutane biyu ɗin nan idan kai hassadan su baka yi laifi ba. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, wurare daban-daban al-Imam Bukhari ya kawo. Kaga yana daga cikin abin da ke nuna maka alƙalanci na ƙwarai yana da albarka. Har ma annabi ya ce idan ma akwai abin da ya kamata musulmi ya hasada a kai, to alƙalanci na ƙwarai yana ciki.